Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu a wannan shafi namu na Digital Aminu na YouTube. Barkanmu da sake saduwa da ku a wurin wannan shafi namu. Idan kai baƙo ne a wannan shafi namu, muna roƙon ka ka tallafa, ka danna muna subscribe, ka danna like, ka kuma danna ƙararrawa domin YouTube su baka damar sanin mun saka sabon bidiyo idan mun saka a wannan shafi namu. Kamar dai da kuka sani, wannan shafin mun buɗe shi ne domin tallafa ma yaɗa ilimi da kuma hanyoyi na yadda za ka yi amfani da wayoyinka na zamani domin samun kuɗaɗe na yau da kullum. Kuma kamar da muke cewa, zamani yana canzawa, kuma yana da kyau mutane su rungumi zamani domin samun abubuwan dogaro da kai. So a yau in Allah so za mu yi bayani ne game da sababbin tsare-tsare da kamfanin Google, wanda suka mallaki kamfanin YouTube, suka yi domin ganin sun ba ku damar yin amfani da YouTube domin samun kuɗi. Domin idan kun lura yanzu 'yan kwanakin nan kusan kowa ya koma ga YouTube, yana yin videos, yana samun kuɗaɗe. Kallace-kallace nan da muke yi a kan YouTube da sauran kafafe, to ba komai yake kawowa ba illa kuɗi. So amma mutanenmu ba su gane da ake amfani da YouTube wurin samun kuɗi ba sai 'yan wannan shekarun. Idan kun lura ma fina-finanmu na Hausa da ma na mutanen kudu da 'yan comedy da kowa ya koma YouTube domin nan ne ake samun kuɗi. To abun da sabon bayani a nan shine, a shekarun baya YouTube ba za su baka damar shiga cikin shirin su na samar da kuɗaɗe ba sai in mutum ya samu mutum 1,000 da kuma an kalli videos ɗin shi har awa 4,000. To alhamdulillahi, YouTube sun yi gyara ga wannan domin ba mutane dama shiga cikin wannan shirin tsarin nasu na biyan kuɗi a sauƙaƙe. Domin YouTube yanzu sun yi gyara, sun rage yawan watch hours ɗin da ake buƙata da kuma yawan mutanen da kake nema kafin ka fara ansa kuɗi daga videos ɗin da kake sawa a YouTube. Kamar da na ce a da, ana buƙatar sai ka kai mutum 1,000 da ke biyar ka a shafin ka da kuma an kalli videos ɗinka kusan awa 4,000. To yanzu YouTube sun rage wannan, sun mayar da shi mutum 500. Idan ka buɗe shafi na YouTube ka samu mutum 500 a cikin ƙanin lokaci cikin shekara guda, sannan kuma aka yanke awowi na zuwa 3,000 maimakon 4,000. Waɗannan abubuwan idan ka cike su da wuri-wuri, to in Allah ya so YouTube za su duba su ga cancantar shigar da kai cikin tsarin biyan kuɗi a wata-wata. Wannan shawara ce ga mutanenmu domin akwai mutanenmu 'yan comedy, yara ƙanana matasa waɗanda suna da hazaƙa, wanda idan suka yi abubuwa za ka ga mutane suna kallo suna dariya kuma yana sa su farin ciki. 'Yan kudu sun riga sun daɗe da mai da waɗannan abubuwan kuɗi. Mu mutanenmu a nan, musamman yankin Arewa Hausawa, muna da talent, muna da yara matasa masu abubuwa da yawa. Wasu su ma sun mai da hankalinsu ga TikTok inda ma ba kuɗi ake samu ba. Su mai da hankalinsu ga YouTube, waɗannan mutanen da ke bibiyar su a TikTok idan da za su mayar da su a YouTube, to wallahi kuɗaɗen za su kama ba wasa ba ne. Yanzu misali kamar wannan drama da muke kallo ta Labarina, wanda mutane da yawa a cikin sati guda sai ka ga an kalli Labarina episode guda mutum miliyan 2, miliyan 3. 'Yar tallan nan da kuke gani tana shigowa ga YouTube da kake kallo na minti 1, minti 2 ko kuma sakan 5, sakan 6, ita ce kuɗi. So da yawa za ka ga wata ya ƙare Aminu Saira ya tashi da miliyan 15, miliyan 20, ko Hadiza Gabon, ko kuma waɗannan 'yan comedy na kudu su Sabinus da sauran mutane. Duk wannan videos da suke sawa guntaye guntaye, watch ana ta kallo, suna tara awowi kuma suna samun kuɗi. So don haka shi yasa mun ce bari in zo in muku wannan bayanin cewa a da kam awoyin suna da yawa, duk da yake ko yanzu awa 1,000 aka rage ai mai yawa ce. So yana da kyau jama'an mu su fara tunanin shiga YouTube domin samun kuɗaɗe da baiwar da Allah ya yi musu domin ganin cewa sun abin. Idan kun lura wannan shafi namu a hali yanzu muna da mutane kusan 3,200. Kuma kamar da idan muka duba a nan za mu ga cewa ga abubuwan da suke buƙata ganin cewa mutum ya samu ya kai ga partner program, wato tsarin yadda da mu da kai za mu amfana, wato da YouTube da kai mai wannan videos ɗin. Abin da suke nema shine gashi eligibility, suna neman a cikin shekara guda Samu an kalli bidiyon ka awa 3,000. Sannan idan guntaye guntayen bidiyo kake yi, short shorts irin waɗanda da ake yi na minti 1, minti sakan 60 wanda ake sawa a TikTok, to su ma YouTube suna da shorts wanda shi idan kana da su da yawa suka kalli, suka samu views har kusan guda miliyan 3, to tabbas tabbas YouTube ta san cewa ka shirya, za su saka cikin wannan tsarin domin ganin ka fara ansa kuɗaɗe. Za ka iya farawa da kaɗan kaɗan ko da kaka amowa ka tara. Insha Allahu duk wanda ya fara cikin wannan shekarar kafin Disamba, idan Allah ya kai mu, ya tara waɗannan mutanen, to YouTube ba za su ji ciwon wato tara ma kuɗi su fara ba biyan ka ba a kowane wata. So yana da kyau mutanen mu su sani cewa wannan abubuwa ne masu kyau, kuma a da ba za su bari wannan guntayen bidiyo na sakan 5, 10, 15, sakan 30 a cikin tsarin wannan ba. Amma yanzu sun ga cewa mutane da yawa sun koma kallon irin waɗannan guntaye guntayen bidiyo, to su ma an sawo su cikin tsari. Don haka yawan kallon awoyin bidiyon ka, yawan saurin shiga cikin wannan tsari, kuma YouTube za su biya ka. Don haka muna kira ga matasanmu, musamman maza da mata, idan har kana da wani aboki ko wani wanda ka ga yana da wani talent wanda yake idan ya sa shi a YouTube mutane zai ƙayatar da su, zai sa su fara'a da nishaɗi, to ka ba shi shawara ya nemi waɗansu su gwada mai yadda ake shiga wannan tsari na YouTube. Kana buƙatar email na Gmail da kuma waya. Idan dai kana iya sa bidiyoyi masu kyau, to na tabbata insha Allahu nan ba da jimawa ba kai ma za ka dinga ansa kuɗaɗe da za ka iya yin lalurorinka a dala a duk wata. Da fatan wannan bayani da na ƙara so a yanzu ya amfana, kuma muna kira ga jama'a da su daure su ci gaba da yin bincike domin ganin sun amfanar da su kansu da kuma al'umma baki ɗaya. Domin hanyoyin samun kuɗi suna da yawa musamman a wannan yanar gizo. Da fatar in Allah ya so muka ci gaba da samun wasu abubuwa, za mu ci gaba da kawo muku su a wannan shafi namu domin ganin kowa da kowa ya amfana. Idan da tambaya, muna da comment section a wannan bidiyon, a ajiye mana tambaya, kuma za mu ajiye link na Telegram namu domin a tuntuɓe mu domin ƙarin bayani. Da fatar Allah ya sa mu dace, sai wani lokaci idan na ƙara kawo muku wani bidiyo a wannan shafi namu na Digital Aminu. Mun gode ƙwarai da gaske. Ma'asalam.